An ƙona gidaje, an ƙona masallatai, an ƙona dukiyoyin mutane masu shaguna. Akasarinku harkar kasuwanci da rayuwar kuke yi, kuma a garin haka kun taimaki al'umma, kun ɗauke mutane suna aiki, kun ɗauke mutane, ku kun kare naku, kun samo abu mutane don su ji daɗi a rayuwarsu. To kuma shikenan sai mu bari wasu tsiraru waɗanda ba su da gaskiya, ko mutum ya ƙi ko ya so, harkar sarauta ana yin ta kuma ana yi a fita, ba wanda zai tabbata a duniya. Kuma in ta wuce shikenan wani ya zo. Gida guda ne, a gidan nan akwai waɗanda ba su ma yi addini ko na Kirista ko na Musulunci ba, sun yi sarauta. Akwai waɗanda suka yi Musulunci, kuma daga ƙarshe wanda ya zo ya karɓa daga gun Musulmi Kirista ne. Waye a cikin Musulmai da ya zama sarki Mai Tangale ya kwantar da Kiristoci ya yanka, ko ya ce ba za a yi church ba, ko ya ce ba za a je a yi harkar kasuwa ba? Ai bai isa ba ko? Babu. To Mai Tangale Audu Buba Mai Sharu da ya mutu kwanan nan, shekara 20 ya yi. Musulmai nawa ya kwantar ya yanka? Musulmai nawa ya kora a ƙasar Tangale? Musulmai nawa suka zo harkar kasuwa suka mai da Tangale gida suka zanna, ya kore su? Babu. Nemo su ma ya ce su zo su zanna, don zaman baki shine ci gaban gari. To kuma shikenan yau Allah ya masa wa'adi ya tafi, don kawai za a ɗauko magajinsa. Shikenan wasu sun je sun shigo kura a cikin fatar awaki, domin 'yan siyasa ne suka shiga harka na gidan sarauta domin su biya bukatansu kawai. Na tambayi Kiristocinmu, gashi nan Pastor Solomon yana nan, na tambaye su, shin Christianity ya faɗi haka? Ko ku an yi shawara da ku, ko ku da sanin ku? Suka ce a'a. Na tambayi limamai a nan, duk da nasu nemi taimakonsu ne da sarakuna domin a daƙile kar a yi ramakon gayya. Kun sani, kun fi ni sani ma wasu ku. Duk local government nan ba inda Batangalin babu. Kuma mutumin yanzu in ya zo daga Yamaltu Deba ko daga Funakaye ko daga Nafaɗa ko daga Dukku ko daga Gombe, ya ce zai tare Batangale ya kashe saboda kawai an kashe masa wani ko an ƙona dukiyar ɗan uwansa. Tumfure kawai in aka tare yanzu guda nawa za mu kashe? Tumfure kawai. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk wannan sun manta. Kuma ban ga ta inda aka karya doka ba. A tsarin Najeriya, duk ran da ka bar kabilar ka kashe ka yadda ka zama kai ɗan Najeriya ne, to maganan kai ɗan Najeriya na ya fi wani kabilan ka. Babu kabilar ka, babu wani addinin ka, ba dokar da ta ce sai kana Kirista ko kana Musulmi kan ka zama shugaban ƙasa. Babu. Ballantana kuma wani sarki ko dagaci ko hakimi ko wani mai unguwa. A yanda ake ciki yanzu, sarkin ma fa ko tubali ba zai iya sa a gina ba ko a rusa. Kawai martaba ne na mutunci. Ko ba haka ba ne? Babu wani dalili na yin faɗa a tsakaninmu, kuma mu 'yan uwan juna ne. Mu 'yan uwan juna ne. Ku kun fi ni sani, kun san zaman mu da ku. Gidan kakana gabar da yamma da kudu da arewa da mu duka Yarbawa ne muka zauna da su. Gidan Andeji ne, gidan su Kola ne, gidan duk haka ne. Har yanzu muna mu'amala. To, wanda muka yi zaman arziki da su, na tashi na ga kakana ma yana mu'amala, direbobinsa wasu, wasu a kawunansa, su Thomas, su Bamayi, baban Sahara, watakila tana nan. Ni ma na baya-baya irin su Cima, mun yi shekara 40 ko fiye muna tare. Kai tare anguwarmu, kai ƙanina ne. Ga su Ngozi, Alhaji Muhammadu wana ne. To kuma shikenan har kunya nake ji a juya a cewa ko wai nan indigene wai. Wallahi kunya nake ji. Allah. Saboda haka ba wani dalili da ba za mu tsaya mu yi wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu faɗa, mu gudu tare mu tsira tare ba. Buƙatar Najeriya ai yanzu mu yi kokuwa mu fita daga irin wannan halin ne.
A samu zaman lafiya, a samu tattalin arziki ya inganta, mu samu walwala, kowa ya samu abin da zai yi, kuma kowa ya samu sauƙi. Zaman lafiya shi zai kawo waɗannan. Tashin hankali sai dai ya wargaza waɗannan. Yanzu kuma ba za mu taɓa yadda mu sake shiga cikin wani ruɗu a wargaza mu ba. Shi ne matsayina. Ni ina tabbatar muku wannan gwamnati gwamnatin ku ce, gwamnatin da za ta kare lafiyar ku ne. Kar ku ɗauka ko an zo wasu Kiristoci ne za a kashe, ko kuwa Kiristoci sun zo su kashe Musulmai, munafurcin 'yan siyasa ne, kuma za mu yi maganin su. Za mu yi maganin su. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma neman shugabanci ko kujerar shugaban ƙasa ne, ba ta kai darajar jinin ɗan Najeriya ba, ba ta kai ba. Ballantana wani gwamna ko wani sarki ko hakimi ko dagaci. To yanzu rayuwa nawa aka kashe? It's criminal. Ka tare hanya, hanyar da gwamnatin tarayya ta yi, mutum ya fito daga Kano, daga Ibadan, daga Lagos, daga ina zai tafi Yola, ya zo kawai a datse shi, bai san hawa bai san sauka ba, a nemi a halaka shi. Kuma hanyar ta gwamnatin tarayya ne. Wani uban shege ne ya yi hanyar a Billiri? Waye ba wa Tangale da zai ce nasa ne, da zai tare don saboda ba a yi sarkin Tangale ba? Saboda haka jami'an tsaro suna shirye da su yi aikinsu, sun yi aikinsu, muna muku godiya, ku ƙara aiki. Amma al'umma ma sai sun taru sun haɗa kansu, sai sun taru sun haɗa kansu. Kuma ku bi shugabanninku. Ni kuma ƙofar mu tana buɗe, da ni da waɗannan mutane na gwamnati, kowane lokaci in kun ji ƙiris ku shaida mana, za mu ɗau matakin Allah yadda duk abin da ya kamata a yi don mu sama muku zaman lafiya, don mu samu ku inganta rayuwa, don mu samu harkokinku su ci gaba, wallahi za mu yi. Saboda haka ina ba ku haƙuri kuma ina kwantar muku da hankali. Kar ku bari wani ruɗu ya shiga tsakaninmu. Ku kare mutuncinku, sai kun kare mutuncinku sannan wani zai mutunta ku. Mu kuma muna tare da ku, za mu kare mutuncin juna. Kuma na tabbata Allah ba zai bari mu cutu ba dukanmu. Allah kuma ya taimake mu. Wannan shine roƙona, kuma ina fata za ku saurare ni kamar yadda kuka saurare ni yanzu kowane lokaci, kuma ina fata za ku ba da haɗin kai, kuma ina ba ku haƙuri. Wanda ya rasa ɗan uwa ko amini, Allah ya ji kansu, Allah ba da haƙuri. Wanda ya rasa wani kayansa, na faɗi, za mu biya diya. Ba za a bari haka ba, ba zan yadda ba. Za a biya diya. Saboda ka yi haƙuri kafin a ɗau matakai na duba yadda za a yi mu biya diya. Wanda kuma aka yi masa wani barazana, to ya sani cewa yana da gata, domin gwamnati tana tsaye za ta kare masa mutuncinsa. Kar wani ya zo ya ce zai tayar muku da hankali. Ina muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
Thank you very much, Your Excellency Muhammadu Governor of the state. Thank you for those reassuring words. Thank you, Your Excellency. Next is remarks